Liliya mai ƴa Mata ne suke da ƴa taɓarya.
Mai gida, dakata. Wai mai gida, ba magana nake yi bane, ka ji nakan nan na mata mata. Komai kai na mata, komai kai na mata. Kawai sallame ni, mai gida.
To sai ki hana ni yin Ke?
Ni ka tashi ka sallame ni, mai gida.
Ke, billahi la ilaha illa huwa, ki kiyaye ni.
Sallame ni.
Idan ba haka ba zan yi ƙasa ƙasa da ke yanzu.
Gida, in ka isa kai ƙasa ƙasa da ni, ka canza min suna, mai gida. Akan mai harkokin mata, komai mata.
Billahi wallahi na yi yaji. Wallahi na yi yaji.
Dakata, mai gida.
Na yi yaji wallahi.
Sai fa ka ban takarda na ba inda za ka je, mai gida.
Ai wallahi tallahi kafin sake ki ni zan fara yin yaji, wallahi sai an yi kuma wallahi biko na sai wahala wallahi.
Ai wallahi mai gida sai Dan dakata ma. Kai mai gida.
Na shiga uku na tafi tsirara a gaban maza suna kallo.
Sai fa ka sai fa ka sallame ni fa. Sai fa ka sallame ni, shi yasa na biyo ka majalisar ƴan gulma yau, ina abokanayanka munafukan suke?
Ni dai ba ni dan kwali na tukunna.
Ba a sake baran baka dan kwali ba, mai gida, ka sake ni na ci.
Ba zan sake ki ba kuma na yi yaji. Oh, ni wannan lamari ne abin da ma har mamaki ki bani wallahi.
Assalamu alaikum.
Mamaki mai fa'a ma alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wallahi tallahi abin ku abin mamaki.
Kai, haba bayin Allah, ana sallama kaman ba musulmai ba.
To muna jin ki bana.
Aya bayin Allah, tambaya nake dan Allah, Hassan Ibn Santa gujin biki ne na wata ƙawata.
Na ji kamar kina yarabanci, Hazzan Event Center kike nufi ko kuwa ina?
To ko me kike nufi ne ma wai tukunna ne nake
Nake nufi mana, dama ku kunnuwan ku
Ke da Allah malama da ka taki saurara, kake daina mana hankali.
Guri a wannan shago.
Kun je ji kunya wallahi.
Dan me?
An yi asarar
Saboda mun watsar da ke mun ce ba za mu da ke ba.
Dan Allah saurara ka ga mutane magana. Mu ma jinsin ki ne fa. Eh, baki san suwaye bane da ki kalli tsabagen idan baki zo kina ci mana kai kina mai da mu suka ci wasu kartun gona. Kartun gona ko kika mun yi zuban kartun gona ne a nan wajen. Eh? To ba mu sani ba. Saboda haka in za ki wuce ki ba mutane waje, ki ba mutane waje. Ba ki zo da respect ba. Saboda haka mu ba sa'o'in yin ki bane wallahi talla, iyayen ki ne a nan wajen duk abin da kike ji. Wai ka ji wai ita ma ta zo juya wuri.
Kai malam.
A haka. Sai ka ci an daura kamar an daura abuciya zani.
Wallahi to ta dai sai wani jujjuya ido take kamar ana hajijiya da mage.
Kaga ta kamar an daura abuciya zani.
Na style ɗin nan da dan wankan nan din zayin ɗin nan na fi.
To, kalli fa, kalli fa.
Idan muka je gurin nan ma ni a Hazzan Event Center din sai in juya komai in ɗauki kofi baki ɗauka ba.
Kai, amma an dai asarar kuɗin tara. Ka san dai duk wanda ya ce zai zo wannan gurin tantiri ne, fitacce ne. Kai ka san wace ma ni kuwa?
Ke dakata, billahi lazi idan baki iya bakin ki ba yanzu nan zamu haɗu mai miki dukan sakwaran Lagos a nan wajen wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, in gaya miki yanzu yanzu nan kwa za mu tasa ki a gurin nan. Me kike saki?
Ke?
Wadan style din da kika ga an fi
Amma dai an yi
An yi asara ina ke?
Kika ganta.
Billahi lazi yanzu nan idan ban yi sintir aihuwar uwa mun yi tsirara a titin nan ba mun yi abun kunya ki ce shegiya uwa da
Wallahi da ni ce karamar ni ce karamar tantiriyar ciki da ni za a casa.
Subhanallah,
Abu sai ka ce an daura muciya zani.
Wallahi dubi ta dai waje ga waje ga.
Baya kamar an shafa siminti.
Aikin banza wa gara wa gara shinkafar bakin tasha sai an siya ƙarfi.
Eh, wai Kalle mu kawai mu za su wai ta gani wai tana ciga a wannan magana.
Dubanni dai.
Allah. Wuy.
Wannan fim ɗin da ake shirya wa yanzu mai suna Gidan Hada-Hada.
Ai wannan fim ɗin babu abin da zai ce wannan fim ɗin sai dai fatan alkhairi. Allah ya sa yadda muka fara wannan fim ɗin lafiya, Allah ka sa mu gama shi lafiya. Allah ya ɗaukaka fim ɗin nan.
Amin.
Allah ya sa fim ɗin nan ya yi fice inda ba mu taɓa zato ba.
Amin.
Allah ya sa a dace, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah. A cikin sinasinan da aka yi a wannan fim mai suna Gidan Hada-Hada, wanne sin aka yi sin ɗin ya burge ka?
Eh, ai ni gaba ɗaya sinasinan da aka yi a Gidan Hada-Hada gaskiya babu sin mai muni ma gaba ɗaya. Tun da aka fara aikin babu aikin da za a ce yau gashi nan dai an tsaye da kyamara wanda bai min daɗi ba, da sin ɗin da nake ciki da wanda bana ciki kowanne kawai ne yayi. Ai Gidan Hada-Hada yayi ne, ya ci sunan nasa Gidan Hada-Hada.
To a me ka fito a Gidan Hada-Hada?
Me ga ansa san sunana ni ne dai Abubakar Kilina guda ɗaya a kaf Kannywood, kuma kowa ya san irin role ɗin da nake takawa. To kuma ga sama kaina kuna kallo kusa ai ansa ce wannan ma ba sai na ce komai ba.
To wani kuma me a gabanka ka ajiye?
Tabbija wannan ai ita ce ya daga Allah a wannan fim ɗin. Saboda a wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada akan da ake cakwakiya ma ake cakwakiya cakwakiya cakwakiya.
Wannan ya ce daga Allah, Allah ya bani. Saboda haka a kanta ma na shirya biki a cikin wannan fim ɗin. Biki na gani a faɗa a duniya wanda manyan mata za su zo su hallara a wajen da manyan maza. Za a zo a zubar da dukiya, za a yi gugawa kajewa ka zo guga zubar da naira. Dan dala ma za a liƙa a bikin wannan ƴar tawa. Wannan ita ce ya daga Allah, ya ta kenan. Kun ganta.
Ɗaya tamkar da goma.
Ita ma ai har kiss ne mata. Yawwa.
To yanzu su waye jarumai a cikin fim ɗin nan?
Tabija akwai su. Akwai Adama daɗin kowa. Akwai Hauwa ƴar auta. Gidan Badamasi.
Eh, ga ka.
Akwai Malam Inuwa. Akwai na kowa. Akwai su Ayatul Lahi Tage. Kai ga su nan dai, sauran ma dai ba zan iya lissafa muku ba, sai dai kun biyo mu gidan hada-hada. Wannan fim ɗin sai ya ba ku mamaki kuma sai ya nishaɗantar da ku insha Allah. Don wannan fim ɗin ma tun bai fita ba ma ana magana a zo a ba da a bashi award wannan fim ɗin. Kaku me za mu ce wa Allah? Ai sai dai Kaku gidan hada-hada ai ya cika gidan hada-hada ɗin.
Sai godiya, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa.
To masha Allah. Shi wannan fim ɗin dai a cikin gidan hada-hada TV za a dinga sa shi.
Na manta hadar mutum ɗaya. Ɗan gidan marigayi, Allah ji ɗansa, Rabilu Musa Ibro.
Hannafi.
Ɗansa Hannafi.
Ɗansa na cikinsa.
Yawwa, shi ne ma ya ja ragamar wannan aikin, mu duk ɗan rakiya ne a bayansa.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa. Masha Allah, la haula wala quwwata illa billah aliyul azim.
To, mun gode sosai.
Fata alkhairi masoya, Allah ya baku ikon bibiyar mu a wannan tasha mai suna Gidan Hada-Hada. Kuma muna neman alfarmanku da roƙonku da wannan ƙoƙarin dai da kuka saba yi mana yau da kullum. Wannan subscribe dan Allah a danna ta da wannan alamar ƙararrawa don samun shirin mu a kowane lokaci idan muka ɗora wannan series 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 na wannan aikin gidan hada-hada. Fatan alheri a gare ku masoya, mun gode.